Gidauniyar dai ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Foundation a jihar Adamawa ta rantsar da kodinetoci da za su ja ragamar wannan tafiyar dukkanin ƙananan hukumomin jihar Adamawa guda 21. Babban kodinetan jihar, Honorable Suleiman Yarima, shine ya jagoranci wannan rantsarwar da babban lauyan gidauniyar ya rantsar da su, ya kuma ja hankalinsu da su kasance masu bin doka da oda a lokacin gabatar da shugabancin nasu.
And in accordance with the constitution of Asiwaju Bola Ahmed Tinubu Foundation and its objective.
A gurin, Honorable Aisha Girema da ta kasance a gurin ta shawarci shugabannin da aka rantsar ɗin da su shiga lungu da sako domin yaɗa wannan manufar ta gidauniyar, domin da ya ganin kara ya kai ga tseko.
Za su taimaka ma maza, especially mata. Wannan kungiyan, Bola Tinubu da hannunsa ya yi rijistar wannan kungiyan. Kudancin mu sun yi benefiting sosai a cikin wannan kungiyan zuwa arewa. Ni kuma ni ce uwar ƙungiyar gidauniyar nan North. So in gaya muku cewa wannan gidauniyan duka taimako ne.
Al'umma manya da dama ne dai daga cikin jam'iyyar APC da kuma shugabannin wannan gidauniyar suka kasance a gurin taron. Daga cikinsu akwai babban mashawarci na musamman na ƙasa Abdullahi Ahmad Musa Speaker, Yohana Matthias, da dai sauran al'umma masoya wannan tafiyar ta gidauniyar ta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Su ma maroƙa da kuma makaɗa da mawaƙa na zamani da na gargajiya ba bar su a gurin ba, inda su ma suka baje kolin su. Daga ƙarshe, Suleiman Yarima ya yi miƙa godiyarsa ga dukkanin waɗanda suka halarci taron tare da yi musu fatan kowa ya koma gida lafiya. Su ma wasu daga cikin waɗanda aka rantsar ɗin da suka haɗa da kwadineta na ƙaramar hukumar Yola ta Arewa, Abdurrahman Sani Mai, ya bayyana fatan alherinsa da kuma murna da wannan mukami da aka ba su, inda ya yi alkawarin cewa za su gudanar da aiki domin ganin tafiya ta inganta. Ƙarshen rahoton kenan, Sabiu Uba.